Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A yau bidiyon mu shine zan nuna muku hanyar da za ka bi ka ajiye hotunanka a yanar gizo saboda ko ta ɓaci. Kasancewar kun san yadda mutane suke son hotuna sosai sosai, za ka ga wani yana ta ɓoye hoto, ko kuma in ce yana ta ajiyar hoto, amma za ka ga daga ƙarshe ya zo ya rasa wannan hoton. To a yau insha Allahu idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za ka ga hanyar da za ka bi ka ajiye hotonka a yanar gizo saboda ko ta ɓaci. Daga yau in dai har ka kalli wannan bidiyon, babu kai babu rasa wani hoto, ba za ka ƙara rasa wani hotonka ba, sai dai idan kai ne ka je ka goge wannan hoton daga wannan wajen. Amma in dai baka goge shi ba, yana nan. Da zarar ka sake waya ko kuma wayarka ta ɓata, za ka bi wannan hanyar da zan nuna yanzu, za ka je ka sauko da hotonka cikin sauƙi. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye mu je ga gabatar da wannan bidiyon. Abu na farko da za ka yi idan kana so ka ajiye hotunanka a yanar gizo, kun ga wannan application ɗin, gashi nan, wannan Drive. Yawanci waya, kowace waya, yawanci wayoyi suna zuwa da shi. Gashi nan wannan Drive ɗin nan, gashi nan. Idan ma wayarka ba ta da shi, za ka iya shiga cikin Play Store ka je ka ɗauko wannan application ɗin. Abu na farko da za ka yi idan ka ɗauko shi ko kuma wayarka ta zo da shi, shine za ka je ka shiga cikin wannan application ɗin mai suna Drive. Gashi nan, za ka shige shi kamar haka. Idan ka shige shi, zai nuno ma, kun ga cikinsa yanzu gashi nan haka babu komai, zai nuno ma haka in baka taɓa ajiye komai a ciki ba. Gashi nan, idan ya nuno ma haka, kun ga nan wajen, gashi nan, nan shine wajen da za ka taɓa ka tabbatar da wani account, wani Gmail ne akan wannan abun. Idan ka duba za ka gani, idan babu ma Gmail, za ka zo nan ƙasa ne, gashi nan wajen add account ɗin nan, za ka taɓa shi ka ɗora Gmail account ɗinka. Idan kuma kana da su da yawa ne, za ka zaɓi guda ɗaya a nan wajen sai ka ɗora shi a ciki. Idan ka ɗora shi, za ka fito kamar haka. Idan ka fito kamar haka, bari na nuna muku space ɗin da za ka ajiye abu. Kamar misali yanzu kana so ka ga girman wajen gaba ɗaya, kana so ka ga girman wajen da za ka iya ajiye abunka, ko kuma kana so ka ga space ɗinka gaba ɗaya, za ka taɓa nan wajen ne, ga wasu yanka-yanka nan guda uku, za ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa, za ku ga wani waje nan da aka sa storage ɗin nan. Za ku ga gaba ɗaya girman wajen da za ka iya ajiye kayanka gaba ɗaya a 15 gig ne, duka girmansa 15 gig ne. To idan ya kasance abubuwanka sun fi 15 gig, abubuwan da kake so ka ajiye, to sai dai idan misali ka ɗora Gmail account ɗinka ka je ka cika shi, to za ka iya ƙara shigowa ka ɗora wani Gmail account ɗin. Idan ka ɗora shi ma, za ka samu wani space ɗin 15 gig. Idan ka samu shi ma, sai ka ɗora ragowar kayanka. To abu na farko da za ka yi idan kana so ka ɗora hotunanka a yanar gizo saboda ko ta ɓaci, abin da za ka yi na farko shine za ku ga ga wani waje nan, nan wajen alamar cross ɗin nan, gashi nan, nan wajen gashi, za ka taɓa shi ne kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ku ga gashi nan ya buɗo nan wajen. Idan ya buɗo ma, ba ma iya hotunan waya kaɗai ake ajiyewa ba, ana iya ajiye su bidiyo da dai sauran dai abubuwa. Na farko da za ka yi idan kana so ka ɗora hotunanka ko kuma bidiyon ka, za ka zo ka taɓa nan wajen da aka sa upload ɗin nan, gashi nan, nan za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ku ga gashi nan, nan za ku ga gashi nan kai tsaye ma ya kai ni cikin wata folder. To idan kana so zaɓi asalin inda kake so, hanyar da za ka bi, misali ko kan memorin ka ko gallery ɗin wayarka, za ka zo ka taɓa nan wajen ne, misali wajen yanka yankan nan guda uku. Idan ka taɓa shi kamar haka, za ku ga gashi nan ya buɗo min abubuwa na. Bari na taɓa nan wajen, ga wani waje nan da aka sa gallery ɗin nan. Zan taɓa shi ne kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ka ga abubuwan ka nan ya buɗo ma, ga gallery ɗin wayarka nan ya buɗo ma. To abu na farko da za ka yi, misali za ka shiga cikin inda hotunan naka suke ko bidiyon ka. Kamar ni yanzu misali na taɓa nan wajen, gashi nan, in kun kula za ku ga ga abubuwa na nan, ga su nan, za ku ga ga hotuna na.
To za ka zaɓi hotunan da kake so sosai sosai. Za ka zaɓi hoton da kake so. Kamar ni yanzu misali, wannan shine hoton da nake so in ɓoye a wajen nan. Ba na so ya ɓata saboda maybe hoto ne na ko hoto na budurwarka ko na matarka ko na ‘'yar uwarka ko na ɗan uwanka ko na ɗanka dai kake so ka ɓoye shi kada ya ɓata, za ka zaɓi wannan hoton ne kamar haka. Kamar ni yanzu misali, gashi nan, wannan shine hoton da nake so. Gashi nan, zan taɓa shi ne kamar haka. Gashi nan, in kun kula za ku ga daga nan wajen gashi nan ya sa "waiting for WiFi". Gashi nan, ma'ana ba zai hau ba hoton nan, ba zai ajiyu a wajen nan ba har sai na yi connecting, ma'ana sai an buɗe WiFi. Idan aka buɗe ne nake da damar da zan iya ajiye wannan hoton a nan wajen. To idan ya kasance misali kai kuma so kake ka ajiye shi da datar wayarka ne, ba sai kun yi connecting da wani ba, za ka zo ka taɓa nan wajen yanka yankan nan guda uku. Idan ka taɓa, za ka zo ka taɓa nan wajen da aka sa settings ɗin nan. Za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ka yo ƙasa ne, za ka zo ka taɓa nan wajen. Gashi nan inda aka sa "transfer files only over WiFi". Gashi nan, za ka taɓa shi ne kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ka taɓa OK. Idan ka taɓa, za ka koma baya. Gashi nan, in kun kula za ka ga ya sa, gashi nan yana uploading. Gashi nan, idan kun kula za ku ga wannan hoton, gashi nan na ajiye shi. Gashi nan na ɓoye shi a nan wajen. Gashi nan za ku ga na ajiye shi a nan wajen. To idan kana so ka ƙara ɗora wani, za ka ƙara zuwa ka ƙara taɓa nan wajen. Idan ka taɓa, za ka ƙara taɓa nan wajen da aka sa upload ɗin nan. Za ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa, za ka ƙara zaɓa. Gashi nan, misali ni yanzu bari in ɗau wannan. Gashi nan za ka ga "waiting to upload". Gashi nan ya nuna uploading, yana uploading, gashi nan. Abin da ya sa nake nuna muku da iya hotuna, kasancewar su ne wanda za ka ɗora su hau yanzu ba tare da ya ɗau lokaci ba. Kasancewar ba na son bidiyon nan ya yi tsayi, shi ya sa na ce bari na nuna muku da hotuna. Gashi nan, misali za ku ga hotuna nan na ajiye su. To daga yanzu waɗannan hotunan ba za su taɓa ɓata ba a nan wajen. Suna ciki, na ɓoye su, na ɓoye su, ba za su taɓa ɓata ba, gaba ɗaya suna ciki. Idan ka ga ko sun ɓata, sai dai idan ni ne na je na goge su daga kan wannan abu. To kamar yanzu misali sai ya kasance kuma ka canza wayarka ko kuma wayarka ta ɓata, kana so ka dawo da waɗannan hotunan, abin da za ka yi a nan wajen shine za ka je ka shiga cikin drive ɗinka kamar haka. Gashi nan, idan ka shiga, za ka zo nan wajen ka ɗora Gmail account ɗinka. Wannan Gmail account ɗin da ka ajiye wannan hotunan a ciki, idan ka ɗora shi za ka ga hotunan ka sun fito kamar haka. To idan suka fito, abin da za ka yi ka sauko da waɗannan hotunan shine za ka zo ka taɓa nan wajen ƙasan hoton. Gashi nan za ka ga wani ɗiguna guda uku, za ka taɓa shi ne kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ka yo ƙasa, za ka ga daga wani waje nan, gashi nan inda aka sa download. Za ka taɓa shi inda aka sa download ɗin nan. To idan ka taɓa shi, ka sauko da wannan hoton, ka sauko da shi zuwa cikin wayarka. Wannan ita ce hanyar da za ka bi ka ajiye hotunanka a yanar gizo saboda ko ta ɓaci. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku yi mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani.